Jama'a, assalamu alaikum. Barkamu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin namu na Mu Tattauna. A yau shirin namu zai yi duba ne a cikin wani bidiyo da yake yawo a social media wanda na san yawancin ku sun gani. Wasu kuma ba su gani ba, wani kuma ko ya gani na san zai iya cewa wannan ai abu ne da ya zama ruwan dare a cikin al'umma, wato tsakanin samari da 'yan mata ko kuma tsakanin ma'aurata. A yau a cikin shirin namu ina tare da abokiyar aikin nawa.
Rukayya Mas'ud.
Ɗaya kwana biyu.
Lafiya ƙalau wallahi.
Ya kowa da kowa?
To alhamdulillah.
Dan yi bulbul ne, ya dai?
Dan Allah.
Ko dai sun zauna ne?
Suna gab da zama dai.
To Allah ya kama sa albarka.
To amin ya rabbi.
To, a sai ga na ji maudu'in namu na yau.
Mm, gaskiya. Na'am.
Na san yawancin samari da 'yan mata wasu sun ga bidiyo ɗin nan, don wasu ma jiya da na yi posting ɗin shi a story na ne kamar na Facebook suka dinga magana.
Mm. Mm, ƙwarai.
To wato abin da ya zama ruwan dare ne kamar za a iya cewa, Anti Rukayya, yawanci yana cin mutane a zuciya.
Mm. Gaskiya.
Amma kuma wani ba zai iya fitowa ya faɗi mai ke damun shi ba da dai sauransu. Ni akwai wanda ya ce min shi in ya furta ma budurwar shi a lokacin da ya fara jin wannan, da ya furta ma budurwar shi, "Wance, yau za mu rabu."
Eh.
Kin gane?
Eh.
Sai ta ce mishi kamar ya, sai ya ce, "Wallahi za mu rabu, ni ina ji a raina," irin dai canjin kamar daga wurin ta ya fara gani.
Mm.
Amma bai fito ya faɗa ba tunda dai ba wai an saba ba ne da za a yi wannan firan.
Na'am.
Muka dai magana sama sama haka. To sai na yi tunanin me zai hana mu tattauna don a san inda matsalar take.
Gaskiya ya kamata. Saboda ai soyayya ita ce jigon.
Kuma sannan ina ga in dama ta ba mu za mu samu kamar samari da 'yan mata haka don mu ji ra'ayoyinsu.
Mm. Na'am. Tabbas.
Mu ji
Tunda soyayya ta su ce ai. Samari da 'yan mata.
haka ne, tasu ce su da suka fata a ransu.
Na'am. Sosai.
Amma kafin nan ta riga, bari mu je mu kalli bidiyon saboda ya zama mana matashiya.
Mm. Gaskiya.
Idan kuka fara ji a ranku kamar wanda kuke tare da su sun daina son ku ko sun rage, kada ku sha wata wahala, tunaninku gaskiya ne. Sai dai ku yi tunanin hanyar da za ku bi domin gyara ko canza su. Yana wahala wanda yake tsananin son ka ya banza da kai har ka fara tunanin kai ɗaya ne.
To masu kallo, barkanmu da dawowa. Yanzu dai za mu je ga fara jin ra'ayoyin samari da 'yan mata.
Na'am.
Muna da mutum ɗaya akan layi.
Aisha, daga ina kike magana?
Ina magana daga Biu, jihar Borno.
Ok, daga jihar Borno?
Eh,
To, Malama Aisha, dama tambaya ce akan abin da ya shafi soyayya tsakanin samari da 'yan mata.
to,
Eh, to kin san aka ce soyayya daɗi ko? Wato, tambayan da nake so miki a nan shine, ya kike ganin al'amari tsakanin samari da 'yan mata, musamman a ce ko saurayi ya rabu da ke?
sosai ma kuwa. Eh,
Ko misali, kina ji Malama Aisha?
Mm.
eh, ina ji.
Ya kike ji a ranki kamar misali yanzu kina tare da saurayi?
Mm.
Tashi ɗaya rana ɗaya kiga ya canza miki, zaki sa a ranki cewa ya daina son ki ne ko kuma ya haɗu da wata ko kuma yaya ne?
Okay. Mm.
Haka ke ma daga ɓangaren ki.
Eh to gaskiya idan muna tare da shi rana ɗaya kusan na ga ya canza, ba zan kawo tunanin baya so na ba ne.
Na'am. Na'am.
Mm.
Zan fara tunanin akwai wasu dalilai.
Ba za ki bashi.
Akwai wasu dalilai da ya sa ya haka.
Na'am.
Mm.
Ba zan yi saurin yanke masa hukunci akan da ƙiyayya ba gaskiya, zan tsaya ne na yi nazari. In ga shin akwai abin da dai masa a wannan lokacin da ya daina so na, ko kai ke dai abin ma dai.
Mm. To yanzu in kin ga wannan canji a tare da shi, zaki tambaye shi ne shin wani na maka laifi ne ko me ke faruwa ne?
Eh to idan ya kasance muna tare da shi zan iya tambayar sa shin na masa laifi ne ko kuwa idan fa na ga ba zai bani amsa da a koko a baki da baki ba, zan iya masa saƙo.
Mm. Na'am. Eh.
Idan na ga bai bayar da saƙo na ba, bai ɗaga ba, kuma na so in haɗu da shi bai so an yi hakan ba, gaskiya zan fara tunanin so na ne baya yi. Cikin uku dole a yi ɗaya, in dai wani laifin na masa dole cikin uku da nan da na aiko masa saƙo zai ƙoƙarin ya bani amsa guda ɗaya.
Gaskiya ne.
Na'am, haka ne.
To yanzu idan bayan kin yi haka kuma bai canza ba, to ke ya zaki yi?
Na?
Yanzu idan duka kin mishi haka kuma bai canza ba, to ke ya zaki yi?
Eh to ba zan rabu da shi ba, zan ba shi lokaci.
Ok, zaki mai uzuri kenan ko?
Eh, zan mai uzuri, komai a rayuwa ana son uzuri.
Ok, to shikenan.
Idan aka masa uzuri, idan kuma ya san ya in daidai ne ma ya riga da ya sani kawai, idan ya san ina ƙaunar sa zai dawo daidai, idan kuma dama shi yayi dan kansa sai kuma in haƙura in rabu da shi.
Mm. To gaskiya ne, mun gode Malama Aisha.
To Hajiya Malama Aisha, mun gode sosai, Allah saka da alkhairi.
Mm, yawa.
Ni ma na gode.
Yawa.
Aha. Masu kallo, kun ji ra'ayin Malama Aisha da kuma irin shawarwarin da ta ba da akan samari Da 'yan mata, idan kin ga canji daga wurin saurayin ki, kar ki gaggawan yanke hukunci.
Mm. Na'am.
Dan wani uzuri ne zai sa ya canza miki.
Gaskiya.
Wani kuma yanayin pressure ɗin rayuwa ne, damuwa, irin dai abubuwa da yawa, dan shi ɗan adam ajizi ne.
To Anti Maryam, kafin mu je ga ita ɗayar malamar tamu, ina so ɗan yi wani sharhi a nan.
Na'am.
Ina so samari da 'yan mata fa su fahimta.
Haka ne.
Ba wai ina ba su shawara ba ne, a dai fahimta. Duk wani zamantakewar rayuwa na mutum, musamman soyayya, kin san me farkon jigonta?
Sosai. A'a.
Fahimta.
Sosai, haka ne.
Na daɗe ina faɗan wannan maganar, na ce farkon abin da ya kamata 'yan mata da samari su yi idan suka haɗu kuma aka amince da juna, to farko a sa fahimta a ciki.
Gaskiya ne da haka ne.
Kin gane ko Anti Maryam? A sa fahimta a ciki kuma sannan a riƙe amana.
Haka ne.
Domin kin san samarin yanzu fa za ki ga wani ɗan matan ma sun fa ƙirga. Ya ga wannan ya ce yana so, ya ga wannan ya ce yana so. To kin ga shi a nan ma bai ma da fit.
Haka ne.
Bai tsaya ma da kafa shi akan cewa eh ina son abu kaza ba ne. Sai a ta yawo da hankali, ana son wannan, ana son wannan.
Haka ne. Haka ne Anty Rukayya, kamar yadda kika ce.
Su kuma 'yan mata akwai yaudara. Sai ki ga an tara samari kusan biyar kuma kowane ana son shi.
Ban katsi numfashin ki ba Anty Rukayya, ni akwai wanda ya ce min yanzu wallahi har tsoro yake yayi budurwa.
Eh.
Saboda wani lokacin ya kasa tsayar da hankalin shi wuri ɗaya. In ya je wurin wannan ya ce yana son ta. Bayan kwana 2 sai ya ga canji. Wata budurwar ita za ta fara kawo wannan canjin. Kin gane?
To ma'ana ba soyayya ake dan Allah ba ko kuma dai ya ne?
A yanzu mu 'yan mata kin sani akwai yawancin mu da ba sa soyayya don Allah.
Gaskiya.
Abin nan da ya rufe musu ido shine kuɗi.
Na'am.
To masu kallo, yanzu bari mu je ga malamar mu ta gaba. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Da wa muke magana?
Wa alaikum salam. Sunana Ibrahim Muhammad Sani.
To Malam Ibrahim, ya kake ganin kana tare da budurwarka sai ta canza maka? Kana ganin cewa ba soyayya ne ta kawo maka wannan canjin ko kuma ya kake tunani?
Abin tambayan biyu ne a guda ɗaya kika.
Eh.
Abin da ke akwai shine gaskiya ni a iya tunani na kuma a iya sani na daidai gwargwadon experience ɗin da nake da shi a rayuwa da harkan yan mata da na yi na yau da gobe wanda har yanzu ina tare da guda ɗaya.
Na'am.
Abin da ke akwai shine idan budurwa na ta canza mu, muna cikin soyayya, muna rayuwa mai daɗi misali, haka nan kawai sai ta canza mu. Farko zan fara tambayan kaina ne. Na yi mata wani laifi ne? Kin gane ko? Na mata wani
Na'am.
Gaskiya ne.
laifi ne? Farko da farko zan fara wayan da muka yi da ta na ƙarshe, shi zan fara tunawa.
Haka ne.
Me ya fara a wannan wayan da muka yi ko kuma haɗuwan da muka yi da ta na ƙarshe?
Na'am.
Na'am.
Haka ne.
Me ya faru tsakanin ni da ita?
Gaskiya ne.
Na ɓata mata rai ne? Wani abu ne ya faru ta tambaye ni na kasa yi mata shi ko kuma wani abu makamancin haka. Idan akwai ɗayan biyu a cikin wayannan abubuwan, sai in yi ƙoƙari in gano bakin zaren sai in gyara.
Na'am.
Haka ne.
Idan kuma haka nan ita ne muna cikin mu'amala ta gana canza mata, ita ma da same abu ya kamata fara tambaya. To amma abin da ke faruwa a yanzu shine su ƴan mata da samarin ma duka zai iya yiwuwa ta samu wanda ya fi ni ne ko kuma yana mata abin da ni ba na iya mata shi.
Haka ne.
To amma idan na kawo wannan matakan na tambayan me kai mata ko wani abu kuma still labor da canza ba, to ya kake ganin zaka yi?
Kawai zan duba ne in gani cewa zan iya haƙuri ne ko ba zan iya haƙuri ba. In na ga zan iya haƙura, in aka kai wani ɗan satin lokaci, in zan iya haƙura sai in haƙura.
Na'am.
In ci gaba da lallaɓawa haka. In kuma na ga ba zan iya haƙura ba daidai lokacin da zan samu, zan tattara kayana ne in yi gaba saboda gari da yawa ma yi su kai shi.
Gaskiya ne. To madalla, mun gode sosai.
To Malam Ibrahim, mun gode. Masu kallo, kun dai ji ra'ayin Malam Ibrahim da kuma shawaran da ya ba da akan ɓangaren samari da kuma ɓangaren budurwa. Gaskiya ya magana mai kyau.
Na'am.
Kamar yadda ya ce Anty Rukayya, na farko zai fara tuna kiran da ya mata, maganar da suka yi, abubuwan da ta tambaye shi da dai sauransu.
Gaskiya. Da kuma last maganan su.
Abin da ya kamata saurayi ya yi kenan a matsayinka na saurayi, haka ke ma a matsayin ki budurwa abin da ya kamata ki yi kenan.
Gaskiya.
Akwai laifin da zaki ma mutum Anty Rukayya ba za ki san kin yi ba.
Sosai kuwa.
Ko kuma ke za ki ɗauke shi irin kaman masu kallo, yanzu muna da malamar mu ta uku akan layi wanda za mu so mu ji sunanta. Assalamu alaikum Malama Maryam, kina tare da mu?
Assalamu alaikum.
Eh, ina ji, kina magana da Maryam.
Okay.
Daga ina kenan?
Eh, yanzu haka ina stadium.
Ok, to Malama Maryam, tambaya ce za mu miki game da al'amuran soyayya, abin da ya shafi samari da 'yan mata.
Hello?
Kina ji?
Kina ji?
Kina tare da mu?
Hello?
Wallahi ba na ji sosai, akwai ɗan matsalar network, amma ina wurin stadium.
To, masu kallo, matsalar network dai ya hana Malama Maryam mu same ta a waya don mu ji ta bakinta, amma duk da haka ba za mu ƙasa a gwiwa ba.
Gaskiya.
An ci riga mun ji ra'ayoyin mace ɗaya kuma namiji ɗaya, kuma wanda dukansu sun yi magana mai kyau na fahimta.
Eh, mace ɗaya mun kuma ji namiji akan ra'ayoyinsu. Wato kin san me?
To me za ki ce game da hakan?
Shi Malam Ibrahim abin da ya faɗa ya yi matuƙar burge ni, kuma da matakin da ya kamata a ce samari da 'yan mata su dinga, ko ma ba samari da 'yan mata ba, ai ba su kaɗai suke soyayya ba, kowane masoya akwai ma'aurata ma, sannan akwai wanda ma ba ma samari da 'yan mata ɗin ba.
Gaskiya ne. Ma'aurata. Haka ne. Haka ne.
Idan ya zama da cewa wato Anti Maryam ka gamu da mutum kana son shi kuma a manta da juna, wato abu na farko shine ki fara fahimtar wane Ne shi.
Haka ne. Sosai.
Shi ma ya fahimce ki.
Haka ne.
To kuma sannan ku sa ma ranku cewa kuna so ne tsakaninku ga Allah, ba don kuɗi ba, ba kuma don kyau ba. To haka zai kawo muku maslaha tsakaninka kai da wanda kake tare da shi.
Haka ne.
Kin gane?
Haka ne.
To amma yanzu abin da yake mana wahala shine yawanci ba a soyayya saboda Allah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Da wa muke magana?
Na'am.
Da wa muke magana, malam?
Sunana Alhaji Habibu Kano.
To malam Alhaji Habibu Kano, tambaya zan yi maka dan Allah.
Na'am.
Yanzu misali a matsayinka na namiji kuma magidanci, kana tare da iyalinka, sai ka dan fuskanci dan wani canji a tare da ita, irin ta dan cici magani haka, ka kasa gane kanta.
Na'am.
To a matsayinka na mijinta, idan ka shigo ka da wannan ko dan kwana 2 haka ta dan canza ma, ko kuma ka dan kasa gane kanta, wanne mataki zaka ɗauka akan haka?
Na'am. Na'am. Na'am.
Ya zaka bi don ka shawo kanta?
Na'am, alhamdulillah. Matakin da zan bi shine irin matakin da zan bi shine irin matakin da na saba bi a gidana.
To, Alhaji Habibu,
Na'am.
Wanne kenan?
Lokacin da matata ta shiga irin wannan halin, nakan ƙyale ta a daidai lokacin, sai kamar washe gari da safe mun zauna muna karin kumallo kamar yadda muka saba tare muke.
Na'am.
Sai in dan tuntuɓe ta in ji.
Eh.
Wance ina kiranta ko my dear ko my sweetheart, irin da wa'annan suna ina kiranta. Sai in ce na ga kin yi kaza, kin yi kaza, kin yi kaza.
Na'am.
Wai ko wance ko lafiya? To duk lokacin da muka yi haka ta ga na yi haka, to shikenan sai ta sako, sai ta gaya min da ta abu kaza da abu kaza da abu kaza su aka yi.
Gaskiya ne.
To a nan kuma sai mu daidaita. Saboda idan ta irin wannan, idan ni ina fushi, to dama ta san ba zan mata irin wannan ba, sai na shiru, sai mu bar magana. Inda daddare ne sai mu kwanciyar mu a haka. Sai da safe ta ga irin wannan lokaci.
To, na Malam Habibu, kana ji na?
Na'am.
To wasu suna ganin ai kaman in an samu irin wannan matsalar za ka fara tunanin kamar ragayya ka samu ta ɓangaren soyayya ko kuma dai wani abu, wani mataki za ka ɗauka? Na farko za ka rabu da ita ne ko kuma za ka san yadda za ka shawo kan lamarin?
Wallahi I'm sorry, sautin bai fita ba sosai.
Ok, abin da muka faɗa shine yanzu idan haka ta faru da ita, za ka yi tunanin cewa kai ka samu ragayyar soyayya ne, ko kuma ya kake tunanin abin? Irin ta daina son ka ne, ko kuma dai akwai matsala ne?
Yawa yawa, a'a, shi kullun rayuwa yanda take shine idan aka samu matsala sai aka daidaita, dangon soyayya ma karuwa yake. Abinda wasu ba su gane ba shine idan kuka samu irin wannan, in dai ka biyo mata ta irin wannan hanyar
Na'am.
Haka ne.
kamar yadda kai ma takan biyo maka, to soyayyar ku ba baya ma ta ba, daɗa karuwa take. Saboda mai a wannan lokacin za ta ji cewa ta daɗa son ka, ka daɗa shiga ranka.
Gaskiya ne.
Haka ne.
Shine abin da yake faruwa, amma soyayya ba raguwa take ba, gaskiya
Madalla.
Haka ne Malam Habibu
karuwa.
To, Malam Habibu, mun gode sosai.
Sharukan baban soyayya, kuma da ya da saka da alkhairi.
To godiya nake, godiya
Yawwa.
To masu kallo, kun dai ji ra'ayin Alhaji Habibu Kano da kuma irin shawarwarin shi ma da ya ba da da kan
nake, na gode.
Gaskiya ne.
ɓangaren soyayya.
Na'am.
An riga a gurguje, wani kira ki maza ki ga masoya?
To kiran da zan yi da masoya a nan, kamar yadda na ce tun farko, yana da kyau masoya su dinga fahimtar juna.
Na'am.
Ina ƙara faɗan wannan magana, ita fahimta a rayuwa shine ko ina. Duk inda ka fahimci mutum ya fahimce ka, to za a zanna lafiya.
Wato idan na fahimce ki, fahimtar nan tana nufin idan kin kalli idon mutum kin san me yake nufi, haka shi ma idan ya kalli idon mutum ya san me yake nufi.
Eh, tabbas. Domin akwai za ki ga wani zubin idan miji ya dawo gida ran shi a ɓace, mata na kallon idan ka ta san baka cikin good mai kyau.
To amma a riga ban katsi numfashin ki ba, akwai fa wanda ko kin mishi wannan. Kin san akwai yanayin human halayyar mu ne.
Halayyar mutum, eh, kowa da irin yanayin halin shi.
Ko kin mishi wannan kin fahimce shi ya fahimce ki, kin gane me yake nufi, kuma sannan kina nema ki samo mafita wa wannan matsalan. Sai ya tubure kuma ya ta miki abubuwan da baki gane ba.
Kuma sai ya tubure kuma. Wasu abubuwa kala kala.
Ko ni ne zan sa a raina ka samu wata dole zaka rabu da ni, ko ba haka ba?
A'a, shi sa an ce a sa fahimta a ciki.
Eh to ai hanya kin gane, kamar ita ma yadda ta ce hanya ɗaya ne zuwa biyu.
Ki dan ba shi gap na dan wani lokaci. Ya bar shi ya huce.
Ko ki nemi hanyar da zaki canza ko kuma ki ma ki ja idan saboda masoyinki na gaskiya ba zai taɓa barin ki ba.
Na'am.
Ya sa ki fara tunanin cewa ko ke ke kaɗai ne.
Ya fushi da kai. Gaskiya ne.
To masu kallo, saboda yanayin lokaci a nan za mu kawo ƙarshen wannan shiri, amma idan ta ba dama ta ba mu da yiwuwar za mu ƙara dawowa kuma za mu zo da baki.
Za mu ci gaba. Gaskiya.
Duka duka akan a nan muka kawo ƙarshen wannan shirin, amma da ni da na gabatar tare da abokiyar aiki na sai shugaban shirin Salisu Umar, Huzaifa Ibrahim da ya riƙe mana kira, muke cewa ku ci gaba da kallon
Rukayya Mas'ud. Salinga TV, ana liking, ana comment, kuma ana sharing.
Mun gode.